أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun je ƙarshen kitab babu na kusuf ash-shams ko kuma al-qamar. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan sabon babi, shine babu salatul istisqa, babi na sallar roƙon ruwa. Mun bayani cewa roƙon ruwa sunna ce ta annabawan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Sulaiman, Annabi Musa. Wannan duka dalilai sun tabbatar da roƙon ruwansu. Saboda haka ruwa an Allah ta'ala yana riƙe kayan shi lokacin da aka aikata wasu abubuwa na sabo. Kenan rashin ruwa, fari a wajen musulmi yana faruwa ne saboda wasu dalilai. Daga cikin dalilan akwai yawan samun sabon Allah, wanda kuma ba musulmi ba wannan shi ya sani, ko ma mi ya liƙa ma wannan can duk ɗaya ne gare shi. Amma shi dai musulmi an karantar da shi a addinin shi cewa Allah ta'ala yana riƙe ruwan shi ya hana saukar da su lokacin da bayan shi suka saba mashi. Shi yasa ba daidai ba ne mutum ya ɗora alaƙanta rashin ruwa da tasirin yanayi ko canzawar yanayi, ko ya ce hamada. Mutum ya ce haka shine hamada kawai. Don haka sabkar ruwa, Allah ta'ala shi yake sabkar da ruwa in ya ga dama. Duk yanda kake tunanin yanki baya da yanayi na ruwa ya sabka, wallahi in Allah ya ga dama sai ya kora hadari kuma a tabka ruwa, kuma kana ji kana gani ba yanda za ka yi. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-jurzi fa nukhrij bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Allah ta'ala ya ce shin mutane ba su gani ba, anna nasuqul ma'a, lalle mu ne muke kora ruwa, ila al-ardi al-jurzi, zuwa ga ƙasa wadda take mai haƙo, inda babu ruwa ba teku, babu wani alama na hadari ko a iya samun ruwa a wurin, busassar ƙasa. Allah ta'ala ya ce fa nukhriju bihi zar'an, sai mu fitar da tsirrai da wannan ruwan. Allah fitar da ciyayi da tsirrai, ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, dabbobin su su ci kuma su da kansu su ci. Allah ta'ala ya ce shin ba su da basira ne, afala yubsirun, ba su lura da kyau su gano cewa Allah shi yake tafiyar da komi, tsarin shi ne, harkar shi ce, mulkin shi ne, aikin shi ne, babu wanda yake iya mai shishigi ko ya hana shi. To don haka yana cikin kuma abin da aka sunnanta wa musulmi cewa idan sun rasa ruwa to su ƙara ƙasƙantar da kansu ga Allah, su ƙara zama bayan Allah, su huskanci Allah, su ƙaraci Allah. Wanda ba musulmi ba in sun rasa ruwa su ma suna da yanda suke. Akwai masu yanka kaji, akwai masu yanka bunsurrai, akwai masu yanka shanu, akwai ma sai su yanka ma'aljannu, su yi wasu sabbatu wajen yanka su a aƙidansu da ƙudurinsu. Wannan yankan da wannan sabbatun in an yi ruwa na biyo baya. Kamar yadda can satin da ya gabata na faɗi cewa akwai ma wanda su al'adansu in an rasa ruwa shaidanci ake ko? To ba ma nesa ba, a nan ma cikin ƙauyukan ma na Maraɗi na je ƙauyen da in sun rasa ruwa ta kai ake aza. Da inda aka ga ruwa shiru hankali sai ya tashi, dattawa su ba da shawara a zo a yi takai. Shi jama'a sai fa an yi takai, ruwan nan shiru kwana biyu. To ka gani kowa da irin ƙudurin shi. Akwai kuma wanda in sun rasa ruwa su wato za su je za su liƙa ma taurari ne, masu bautar taurari, masu cewa ai dama ko da na ga taurari kaza ya bullo ta yanki kaza to na san sai an kwanaki ba ruwa. To wannan shine wanda in an yi ruwa kuma sai ya liƙa ma taurari. Wata rana an taɓa yin ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo yayi sallah asuba bayan an gama shata ta ruwa. Bayan manzo Allah ya gama sallah sai ya miƙe ya ce atadruna ma za qala rabbukum, shin kun san me ubangijin ku ya ce? Suka ce Allah da manzo suka sani.
Sai manzon Allah ya ce masu, Allah ta'ala cewa ya asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. An waye gari daga cikin bayina akwai wanda suke imani da ni, akwai wanda suke kafirce min. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fadhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkabi. Manzo Allah ya ce wanda aka waye gari yana cewa an yi mamu ruwa da falala Allah da rahama shi, to wannan ya yi imani da ni, ya kafirce ma taurari. Wanda kuma aka waye gari yana cewa an yi mamu ruwa saboda taurari kaza da taurari kaza, to wannan ya kafirce mani, ya yi imani da taurari. An ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama mutawadi'an mutabazzilan mutakhashshi'an mutarassilan mutadarri'an فصلى ركعتين كما يصلي في العيد لم يخطب خطبتكم هذه. رواه الخمسة وصححه الترمذي وأبو عوانة وابن حبان. Hadisi daga Ibn Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare su. Ibn Abbas ya ce annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya huta a ina? Roƙon ruwa. Ka gane wannan kaɗai dalili ne akan cewa an shari'anta hita roƙon ruwa. Don haka manzo Allah sallallahu ya huta. Sannan cikin hadisi akwai karantar da mu cewa hita ake yi, ba cikin gari ake tsaya ba, can wajen gari ake hita in za a roƙon ruwa, a je can cikin daji-daji, to nan ne ake hita a yi roƙon ruwa. Mutawadi'an, ya fita yana mai ƙanƙan da kai. Dama ko can manzo Allah sallallahu bawan Allah ne mai tawalu, yana cikin sifofin manzon Allah duk wanda ya san shi cewa baya da girman kai ko jiji da kai, yana da tawalu. Bawa ne kai ko ɗa, mai matsayi ne kai ko koma baya, in ka ce kana buƙatar ka yi magana da manzon Allah sai ya tashi ya saurare ka. To haka ake so. Amma da mutum ya zamo mai ɗaukar kai, mai jiji da kai, mai cewa ni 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 ni, to matsala ce. Kaji mutum yana ni ni ni, to yanzu ya yi gadon Fir'auna, faƙala ana rabbukumul a'la. Ai ana matsala ce. Shi yasa duk inda ka ganta cikin Qur'ani yawanci sai ka ga ba wajen ƙwarai ba ne ko? Sai wajeje yan kaɗan, ba duka ba ne, amma mahi yawa zaka ji a nan nan matsala ce. Ka raba kanka da ana ni ni ni. To baka ji malama ruciya ba, ana uhuyi, ana uhuyi wa umit. Don haka manzo Allah sallallahu ya huta yana mai tawadu'u, mutabazzilan, yana mai sanya kayan zaman gida. At-tabazzul shine libsu siyabil bazal, sanya kaya wanda ba na kwalliya ba. Kenan duk wanda ya sanya kayan da ba na kwalliya ba sai a ce tabazzala ko shine mutabazzilan. Kenan huta yana sanya kaya irin na zaman gida wanda ba na kwalliya ba. Kenan wannan ya nuna a wajen roƙon ruwa ana son wanda za su hita su sanya kayansu. Sai ka ga cikin kayanka wani kare na kawai sai ka ɗauko shi ka sanya in za a roƙon ruwa. Ba a zuwa roƙon ruwa ka shaɓa kwalliya ka tafi roƙon ruwa, kana sa'a walaluwa, kana gyara ka da agogonka mai tsada da hullarka mai tsada, kuma roƙon ruwa ne ka je. A baka bugu ba kenan. Kenan roƙon ruwa na buƙatar a yi shiri, a je da kamanceceniya ta ƙasƙantar da kai ga Allah. An sallama mu Allah shi ke da komai, mu kaskantattu ne, talakawa, miskinai, matsayata. Allah kai ne kake da mu, ba mu da. Haka a manzo Allah sallallahu haka ya huta mutabazzilan, tare da kaya irin na zaman gida. Mutakhashi'an, yana mai khushu'i. Mai khushu'i? Khushu'i ya ƙunshi kaskantar da kai ga Allah, ya ƙunshi sanya tsoron Allah cikin zuciya da gangar jiki da dukkanin mutum, ya zama dukkanin shi akwai tsoron Allah tare da shi. To haka manzo Allah sallallahu ya huta yana menene yi irin na wato tsoron Allah a zuci da waje. Mutarassilan, yana mai jerantawa wajen tahiya. At-tarassul shine tahiya sannu sannu, kanan tahiyar da babu gaugawa ko. To haka manzo Allah sallallahu ya huta roƙon ruwa yana tahiya sannu sannu. Kenan yana nuna shi roƙon ruwan nan akwai yanayin da ake huta kan shi. Wannan tahiyya ta sannu sannu ita ce take nuna kaskantar da kai ga Allah. Ya mutum bawan Allah ne shi, ba iya makan shi komai sai in Allah ya mashi. To dama fa shi Allah in ya riƙe ruwa ga musulmi, na farko dai laihinsu ne da zunubansu, bai ma kasabat aidin nasu liyu ziqahum ba'd allazi amilu. Yana yi wasu ne saboda wani abin da suka aikata dan ya dandana masu mugun aikin su, la'allahum Yarji'una, saboda ko sun dawo ga Allah. To kenan Allah yana son in ya kawo wata ukuwa ko girgizar ƙasa ko wani iskan bala'i ko wani ambaliya, to so ake bayan Allah su tuna Allah su ƙara gyara ɗabi'unsu. Tama in ya zama na hakan ya faru, sai ‘yan bori suka tashi suna ta iskanci, bokaye suka tashi suna ta yanke-yanke, shaƙiye suka tashi suna shaƙiyanci. To wannan akwai ƙalubale mai girma, domin ayar Ƙur'ani ta ce wa laqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarra'un. Haƙiƙa mun kama su da azaba, amma ba su ƙasƙantar da kai ga Ubangiji ba, ba su miƙa wuya ba, har yanzu suna da ja. Azaba ta zo, kinan shi Allah so yake in ya turo azaba to ya gami, ya ga bayan shi sun kaskantar da kai sun miƙa wuya ga Allah, to lokacin kuma sai ya sassauta musu. An ya zama na azaba ta zo ko wata ukuba, wasu sun ƙara ma shaƙiyanci, to akwai tashin hankali. Shi yasa ake son ma wajen roƙon ruwa a huta har da dabbobi, haka ake so. In za a huta roƙon ruwa, a huta cikin siffa ta tawadu'u da kaskantar da kai ga Allah da nuna kasawa da gazawa, kuma dabbobin kuma ku tahi tare da su. Mutadarri'an, manzo Allah sallallahu ya huta yana at-tadarru. At-tadarru shine kankan da kai, shi ma tawadu'u ne da kaskantar da kai ga Allah. Fa salla raka'atayn, sai yayi sallah raka'o'i guda biyu, kama yusalli fil idi, kamar yanda yake yin sallah a idi. To kaga na wurin ya nuna muna cikin sunnar roƙon ruwa ana son a yi sallah in an je. Da haka roƙon ruwa ita ma in an je ana yin sallah ne raka'a biyu. Shi yasa lokacin da ake tahiya kamar lokacin da ake yin sallar idi ne, shine lokacin da yafi dacewa a je a yi roƙon ruwa, a yi sallah. Sai Ibn Abbas ya ce lam ya khutub khutbatakum hazi, bai yi huɗu ba irin wannan huɗu bai taku. To wace huɗu ba kenan? Wata huɗu ba ce can suke yi. Ibn Abbas ya ce bai yi ba irin wannan huɗu bai taku. Kenan Ibn Abbas bai ce ba a huɗu ba a roƙon ruwa, amma dai ya ce irin wagga tasu. Kenan akwai yiwuwar wata bid'a ce suke ko? A ganin Ibn Abbas sun ƙirƙiro wata huɗu ba wadda ba irin ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To amma ai manzo Allah yana huɗu ba a roƙon ruwa ko? Eh, yana yi, kamar yadda wannan hadisi, wasu hadisai za su zo su nuna. Sai dai a nan Ibn Abbas ya ce bai yi ba irin wannan huɗu bai taku. Kenan wata yayi ba irin ta ba. Rawahu al-khamsa wa sahih Tirmidhi wa Abu Awana wa Ibn Hibban. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat shaka an-nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam quhut al-matar فأمر بمنبر فوضع له بالمصلى ووعد الناس يوما يخرجون فيه، فخرج حين بدا حاجب الشمس فقعد على المنبر فكبر وحمد الله ثم قال إنكم شكوتم جدب دياركم فقد أمركم الله أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. ثم قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلى حين. ثم رفع يديه فلم يزل حتى رؤي بياض إبطيه ثم حول إلى الناس ظهره وقلب رداءه وهو رافع يديه ثم أقبل على الناس ونزل فصلى ركعتين فأنشأ الله سحابة فرعدت وبركت ثم أمطرت. رواه أبو داود. وقال غريب وإسناده جيد. Wannan hadisi daga Aisha idda Allah tabbata gare ta. Aisha ta ce shakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam quhutal matar. Mutane sun kai koke a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wato rashin ruwa, quhutal matar kenan shine rashin ruwa, hwari shi da quhut ruwa kenan sun ɗauke. Fa amara bi minbari, he manzon Allah ya umarni game da minbari, fa wudi'a lahu, sai aka dora mai shi bil musalla a can wajen sallah. Wani ne kenan ba cikin masallaci ba ne abin ko? Eh, can waje ne ake hita wajen gari. Wa wa'adan nasa yawman, manzo Allah ya yi ma mutane alƙawali na wani yini ya khurjuna fihi, wanda za su hutawa cikin wannan yinin ayi roƙon ruwa. Fa kharaja hina ba da hajib shams, sai manzo Allah ya fita lokacin da kaskon rana ya bayyana. Fa qa'ada alal minbar, sai manzo Allah sallallahu ya hau bisa minbari. Fa kabbara, yayi kabbara, wa hamidallah, yayi gode ma Allah, thumma qala, sannan ya ce innakum shakautum jadba diyarikum, Lalle ku kun kawo koken wato hari da ke cikin gidajenku. Faqad amarakumullahu an tad'u, to haƙiƙa Allah ya maku umarni ku roƙe shi, wa wa'adakum an yastajiba lakum, kuma yayi maku alƙawali zai amsa maku. Domin Allah ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li. Haka Allah ta'ala yayi alƙawalin cewa duk wanda ya roƙe shi zai amsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Ubangijinku yayi maku alƙawali ku roƙe shi, ya maku alƙawalin zai amsa maku idan kuka roƙe shi. Sun maƙala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ya faɗi waɗannan kalmomi. Kiran cikin wannan hadisi akwai karantar da mu cewa ana hawan mimbari a yi huɗuba a wajen roƙon ruwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya umarni aka kai mimbari. Sannan cikin shi akwai karantar da mu cewa in so samu ne an hisa roƙon ruwa a hitacen wajen gari a yi shi. Sannan cikin shi akwai karantar da mu cewa ana huɗuba a wajen roƙon ruwa, kuma ga huɗubar nan ta manzo Allah sallallahu ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kenan ba bismillah ba a'udhu, arrahmanir rahim maliki yawmiddin, la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid. Babu abun bauta da cancanta sai Allah, Allah yana aikata abin da yake so. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, ya Allah kai ne Allah wanda babu abun bauta da cancanta sai kai, antal ghaniyyu kai ne mawadaci, wa nahnu fuqara'u mu ne talakawa, anzil alaina al-ghaitha ka saukar mamu da ruwa, waj'al ma anzalta alaina kuma ka sanya abin da zaka saukar mamu da shi na ruwa quwwatan ya zame mamu ƙarhi, wa balagan ila hinin kuma ya zamo zai kaiwa zuwa ga wani lokaci. Thumma rafa'a yadayhi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannuwan shi. Kenan wannan ya nuna ana daga hannuwa, kamar da daga hannuwa cikin addu'a yana da muhimmanci. To haka ma addu'ar roƙon ruwa ana daga hannuwa. Amma kaga addu'a cikin huɗuba ba a daga hannu. Ana huɗubar juma'a liman yana addu'a ba ya daga hannu ciki, da ya daga hannu ya bid'a. Sai dai ya daga dan yatsa haka in so yake sai ya daga wani abu. To dan yatsa ake daga haka manzo Allah sallallahu alaihi yake idan yana huɗuba. Dan lokacin da ya zo yana addu'a dan yatsan shi manuni yake cirawa haka. Amma ka daga hannuwa kana ya Allah ya Allah a huɗubar juma'a, to ka zo da wani bakon abu wanda ba a san shi ba a tarihin musulunci. Kaga shi yasa musulunci tsari gare shi, ba da kaga dama ba kawai sai kai abu. Yanzu wani yana iya zuwa ya daga hannayen shi kuma ya ta faɗa ya za a daga hannun shi ne matsala, to kaza kaza ya matsala ne. Tunda shi wanda aka turo da addinin shine abin koyi, kuma yan rayu yana ta huɗu ba yana addu'a ciki ba a taɓa ganin ya ɗaga ba, domin ta za ka ɗaga kai. Haka wani sai ya zo ya rena abu ya ce dan na ɗan yi kaza, ai ɗan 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 kin na in suka taro za su ɗanɗana ma bala'i. Ba ka rena zunubi, in dai aka ce kaza laifi ne kai ka bar shi ka huta. Kuma addinin da ya zamanto ba ka bin manzon Allah ciki, to wani addini ne kake? Inda za a kowa zai yi abin da ya ga dama, ai addini lalacewa za yi. Domin wani shi yana ganin ya dace in yayi ruku'i ya dora addu'a, wani kuma yana ganin ya dace in yayi ruku'i yayi tilawa ya karance suratul baqara. To ka gani kuma duka ayyukan alheri ne, amma sai dai kowa yana da wurin shi, da ka kawo wani ka kawo inda ba wurin shi ba shikenan kawai ka bata ba a su. Ba zancen ka zo ka ta cewa to karatun Qur'anin da nai shine matsala, dan na dan yi ruku'i na karance baqara shine hawa ta matsala. A san su jahilai haka suke cewa. Sai su karkaro bid'a kuma su dora ganin ta alheri. Idan na dan yi kaza ni tsakani da Allah kaza, ina laifin wanda ya zo ya kaza, kaza wani ne. Sai ta gani wai shi aikin yake kallo, bai san bai kallon ta'addancin da yayi na sabawa annabi, bai kallon azarbabiya wanda yayi ta cewa annabi bai yi ba shi yayi. Shi wannan ba laihi ba ne wajen shi, kawai kyawun abin yake kallo. Ina ruwan Allah da kyawun ibada ka in dai ba shi ya saka ita ba. Allah za ka ƙarƙaran ma ibada, kai za ka bauta mai yanda ka ga dama. In haka nan ne kenan turo annabin da ya bai da amfani, ya turo ma annabi sukutum saboda ya zo da tsari da yanayi na musamman wanda yake son a bauta mai. Annabin ya zo ya rayu yana koya mutane, kai ka ce ba za ka bi annabin ba sai dai kai kai naka. To Ka gani, za ka koma layin 'yan ƙalaƙato inda ka ce biɗa za ka su 'yan ƙalaƙato ba au a addini ne ba au, duk wanda ya ga dama kawai zai zo ya shata sarran shi. Inda za ka gane ƙalaƙato ta'addanci ne da iskanci na banza da wuri. Yau 'yan ƙalaƙatan nan wallahi da za mu ce gaba ɗayan mu mun yarda dukkan mu za mu bi Ƙur'ani, ƙalaƙato za mu, to cikin ƙalaƙato wata kala za mu bi. Ku kaɗai masu bin Ƙur'ani saɓanin ku ya hiɗari. Wani ya ce in za a sallah raka'a biyu ce kacal cikin Ƙur'ani za a yi, shi haka ya gani kuma ya jawo ayoyi. Wani ya ce a sallan nan fa shi bai ma gaba inda aka ce a yi, kawai dai in an zo an yi tsaye a walla ya bushe shi ne sallah. Wani ya ce a shi fa cikin Ƙur'anin nan ya karanta shi kawai bai ma ga inda aka ce a zo a yi wannan gohon banza ba. Wallahi wani cewa gohon banza ya kira ce shi bai ma ga inda aka ce a zo a yi wannan gohon banza ba, ko a zo a yan nan kawai ya ce a as-salah, ya ce as-salah abin da ake nihi munajah, ganawa. To in ka biye masu wanga shege in ya buga ka nan wanga nan zai buga ka, to sai ka ɗauki nawa ne cikinsu. Wai kowa da molan kanshi haka nan da dauɗa kwakwalwan shi zai zo ya nuna ma wai shi ga abin da ya fahimta. To shi yasa wato in da za mu ce to mun yarda yanzu ɗan ƙalaƙa masu fahimta, mun yarda ku za mu biya, mun yi watsi da hadisi, mun yi watsi da fikihu, mun yi watsi da komi, ku ne imamman mu, jagororin mu, to ku ɗora mu ihdina isratal mustaqim, ya kai jagora, ɗora mu musa hanya wa daidaiciya, yanzu ya zami. To wannan rikicin da wannan rudin da wannan sabanin ya zami da shi kenan. Nan fa gidan radiyo nan na Konni, wannan shaidanin dan kalakatan wanda yake tashi cikin kafofin sadarwa, nan ya zo Konni da shi da wani ɗan kalakato ɗan ya mai suka yi da ba mai tsanani mai zahi akan mi akan sallah. Shi wancan kalakatan shi ta nuna mai ba a sallah kan babu, kawai shi bai ga sallah ba cikin Qur'ani. Shi kuma wanga yana ganin sallah za a yi kuma yanda musulmi suke haka za a yi, ba ragi ba ƙari, saboda ni, saboda shi shedan ne kuma dila ne mai zamaya. Haka suka zo aka ɗauki lokaci suna fafatawa aka kasa fahimtar juna, haka ka tashi jina jina. To wannan huku ya ku ne ‘'yan ƙalaƙatu. To ina ga in sauran masu fahimta da masu ilimi, ku dai kun san cikin masu ilimin duniya, cikin masu ilimi wanda Allah ya ba kwanya mai kyau, ku ko ganin ku ba a yi aka sanya ku. To a ce wannan masu kwanyan lahiyayya masu ilimi sun dawo za su bi Ƙur'ani zalla, abubuwan da za su huddo maku cikin Ƙur'ani na fahimta kwakwalwansu ku kuna ma ya ɗaukan su, kuna aiki fartansu. Yanzu nan ku da ke jahilai baƙaƙen fata 'yan Afirka ba kuma iya larabcin kirki ba, ku ne kuka zo kowa na istinbaɗin shi na shirme da shiriri, kun kasa fahimtar juna. To ina ga masu lahiyai ƙwaƙwalwa wanda suka san roman larabcin suka san shi da gaske, in su suka zo suka sa kwakwalwarsu wajen istinbaɗi sai ayya kenan. Kaga da tattarwacewai da lalacewai da rarrabuwai da daddamewai da daddagulewai yawa gare ta. Shi sa in ka ga mashiririci shine wanda dan kalakato yake burge shi. Wannan ba ƙaramin mashiririci ba ne. Shi yana ganin dan kalakato wani irin sahabi ne ya zo mai fahimta, wanda duk can baya kawai mutane ba su gane addini ba, yanzu ne ake huddo yadda addini yake. Har da ka kawai to Allah zai kiyaye. Bari mu je karatunmu. Abin da yasa nake yawan magana kan ɗan ƙalaƙato, ɗan ƙalaƙato yana kawo shubuhohi da ruɗani waɗanda ba ma wai gama garin mutane ba, a wasu daga cikin ɗalibai ma suke rikicewa in ya kawo wata shubuha. To, don haka akwai buƙatar a shirya muhadarori a ko'ina wanda suke muhadarori ne kawai martani ne za a yi a ɗauko maganganun ɗan ƙalaƙato, domin wannan ƙyale wanda malamai suke sai ya dibin kamar ya sha ko shi kan nan ya ƙure ba, haka su jahilai suke ji ba, ai ya ƙure ba dalili ba, gana ya ce kaza ba kana ji ba wanda a'a, kamata ya aje duk waɗannan guntattakin bidiyoyin wanda yake iskanci ciki a ɗauko su filla filla a ba shi amsa ta ilimi, ba dan saboda shi ba, dan saboda sauran al'umman musulmi. Don in dai saboda shi ne, in dai saboda shi ne, wallahi tallahi bai cancanta ba a ce tak akan abin da yake wani.
Domin in kare yana ta habshi, yana ta habshi, ƙyale shi ake yi ta yi, in dai bai kai ga cizon ka ba. In dai ka ji kare yana ta habshi, ce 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 yana biye ka, yanzu kamar ka shawo kwana ne kawai sai kare ya taso, ca yana ta biye ka, wow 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 wow, ka sai ka biye mashi ko ka tsabata lokacinka. A ci gaba za ka yi da tahiyanka, ko wayan shi baka abu guda zai tsaida ka shine in ya cishe ka. To ka ya ciza ba, haushi ne kawai yake yi. To irin wannan ƙyale shi ake yi, ya ta yi, haka Allah ya halice shi. Don haka waɗannan ‘yan ƙalaƙatan, in ba don alfarma ta cewa ba ana jin tsoron wasu al'umma na musulmi da wasu bayan Allah su shiga hallaka, wallahi ba su cancanci ma a tsaya a tanka masu ba, domin kam habshin kare bai gurɓatar da ruwan teku. Sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam teku ce, wallahi teku ce, babu wani habshin karnukan da zai iya gurɓatar da ita. Kuma kai halin da ake ciki na duniya yanzu kaɗai ya isa ya sa ka gano wallahi tallahi sunnar Annabi riko da ita shi kaɗai ne hanyar tsira. Ba ka auna ma'auni da hankali a tarihin duniya tun da aka kafa duniya, kullum maɓannata da mutanen banza da mi suke faɗa? Da gaskiya. To yanzu ka taɓa ganin ana haɗa da wani abu wanda ba sunna ba? In kai kaɗai ne a halin sunna cikin ƙauyenku, to ka tabbatar da cewa sai ka ga tsiya, sai ka ga masifa, sai ka ga bala'i. ‘Yan gargajiya ba mai ba su haushi sai kai, saboda babu mai karatu, karatun da zai ɓata gargajiyar sai naka. Su waɗancan nasu daidaito ma suke samu da gargajiya. ‘Yan siyasa babu wanda ke ba su baƙin ciki da takaici sai kai, saboda kai kake da addini wanda ya zo da wayewa da birnanci, yake tafiya tare da kowane irin zamani. Karantarwar Annabi ce. Kai wani wayayye wanda zai nuna ma wayewa cikin ta? Da haka komi da ruwanka, komi ne kana da tacewa ciki. To wannan abin 'yan siyasa suna jin kuncin shi, wani ma ɗan siyasa ce sai ka ji bakin ciki har ya kawo mai nan ga wuya. Ba dan lalacewa ba, me ya kai malami tsoma baki cikin harkar siyasa? A bar shi ta zaluntar mutane, ta ta'addanci, yana shirga masu ƙarya, yana yaudarar su. To amma ina ruwan ɗan bid'a da martani ga ɗan siyasa? Yana da nan lokacin. To shi ga shi Ahlus sunna 'yan siyasa ba su san shi, 'yan gargajiya ba su san shi. Duk inda wani lalatacce ke ko ɗan bid'a bai da naki. Yanzu wannan da ya taso mujaddadin bid'a da iskanci, da ya taso sai ya lura cewa baya da ƙalubale, baya da barazana sai suwa? Ahlus sunna, saboda su kaɗai suke da hujja, su kaɗai suke da dalili, su kaɗai ne wanda in sun ce tak, in ya ce tak za su ce mai tak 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 tak. Amma waɗancan in ya ce tak ya ce haka na ne ko haka ba ne, da ya waɗi sai su ga yau dama da Hassan ne da Hussein, abin ya yi kama da juna. Shedanci ne nasu, su ma ya zo da nashi shedanci, ba sai dole ba ta sha ba hata qulubuhum, fa dole su ga. To shi yasa kake ganin abun mamaki, wai har da kiristoci yana ganin suna fahimtar juna, ‘yan ɗariƙa suna fahimtar juna, ƙadiriya makusanta ne, Tijjaniya makusanta ne, wane ne makusanta ne, shi'a makusanta ne, su waye kawai waye maƙiyi wanda za a tunkara a haɗa kai? Yo shi kaɗai bai isa ba ka ƙara taƙama ka gano bisa kan daidai kake. Wallahi wannan ma'auni ne babba da ya kamata kai Ahlus sunna kai alfahari da sunnar da Allah ya shiryar da kai, kai bugun gaba ka ce kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu. Ka riƙe daram addu alaiha bin nazar, domin babban ma'auni a ce duk inda lalatacce yake, in ɗan Dauda ya taso ba mai ba haushi sai Ahlus sunna. In ɗan rawan nanaye ya taso sai ka ji shi sunna ita kaɗai ta tsone mai ido. Kowa sunna ce kaɗai matsala, ita ce ƙalubale, ita ce barazana, ita ce tashin hankali. Turawa ba abin da suke yaƙi duniya sai sunna. Ahlus sunna suke yaƙi da su, su suke son su kawo ƙarshen su. Ya in wato biri ya ce in dan tashi a naɗe ƙasa, kare ya ce in dan tashi a yi gobara. In dai kan ɗan bida'a ne, wallahi bature bai da matsala ga ɗan bida'a.
Shi in ya gano mutum ya rungumi biɗa, saboda shi ma bature ya karanci musuluncin da kyau, ya san wanne ne na ƙwarai, wanne ne na banza. In ya gano ka rungumi biɗa, taimaka ma zai ɗore, ko taimako direct ko indirect, wallahi zai ɗora baka taimako. Ya gano dai ka rungumi biɗa gadan-gadan ita kake, to zaka ga taimako yana ta zuwa ta ko ina. Ga dama ta hanyar da baka yi tsammani bisa ɗora turo ma kuɗi, ya ce wanga kamata a ƙara mai ƙarfin gwiwa, yana aiki, saboda aikin da ya kamata mumi ne shi yake yi, kuma nashi zai yi, saboda shi da rigan musulunci yake yi. Ya sai ta taimaka mashi, ai ta taimaka mai. Kamance lokacin da Inyasi ya bayyana a duniya, suwa suka ɗora taimaka mashi? Turawa. Duk inda za ya da jirgi suke kai shi, yana ta kallon wata karama ce. Ko ba ga wani ba? Duk inda za a yi tafiya a jirgi suke ɗaukan shi su kai shi. Don yake karama ce, ɗaukaka ce, girma ne, ya isa ne. Har ma ya zo irin ƙasashenmu na Afirka, sai ya ga shugabanninmu lokacin bisa motoci suke tafiya, a ta turawa ana shan wahala. Shi kuma gogon ya ɗare ɗam, an kai shi an aji. To a tarihi wallahi ba a taɓa yin wani ɗan biɗa ba wanda ya zo da ɓanna cikin addini. Allah sai turawa sun taimaka mai, bi amwalihim wa anfusihim suke taimaka mashi. Kuma ka je ka karanta tarihin Ahmadul Ghulam wanda ya zo da addinin Qadiyaniya. Suwa suka taimaka mashi? Turawa suka taimaka mai. Gadan-gadan suka taimaka mai, saboda zuwa ya ce shi ma annabi ne. Kai yaba kanshi sifofin Allah da sauran, suka ce a wanga yana yi. Shi wallahi wanga zai yi aiki. Don haka suka tashi tsaye ƙayin daka, kuma har yanzu in gaya ma suna taimaka ma irin wannan mutane har yanzu. Yanzu ka je ka tar da duk inda 'yan Ahmadiyya suke, Qadiyaniya, tar da suka gani in ba su da alaƙa da Turawan abin nan Birtaniya. Sai suna ba su taimako da agaji. Sai kake ganin suna da ƙarfi. Su ba komai ba ne, kowa san shiriri ta ce suke. Amma duk ƙasar da suka zo za a bar su su. In aka ce a hana su, to lokacin za ka ga manyan nasu sun bayyana. Baka ga yanzu da aka ce ba, da aka ce za a zo a tattauna a yi muƙabala da wancan ɗan Kala Kato, sai masu gidan suka fara bayyana. Ka ce ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ce ba ta yarda ba. Me yasa? Can da aka yi muƙabala da wasu malamai aka ticiye su, me yasa ƙungiyar bata, ko lokacin babu ita ne? Ta yi shiru. Amma yanzu da aka ce za a ticiye ɗan Kala Kato mai tabka ɓanna cikin musulunci, sai wanda suka aiko shi suka fara magana. Sai ga wallahi da gaske ne tice shi za a, kuma wannan kwantare ƙarshe za ta kawo ai akai. Haka suka ce sun yi dir da Allah wadai da wannan tuciyewa da aka ce za a mai, kuma ba su yarda ba, cin haƙƙin ɗan adam ne. A ba kowa na da ‘yanci, yana da haƙƙin yayi. Suka to aka yi bubbutai da maganganu bisa kan kafofin sadarwa ta nuna rashin yarda su. Ba ma da yake ƙwararru ne wajen kisisi na da munafuci. Wani cikin mai watsa labarinsu sai ya fito ya ce su suna ma tuhumar 'yan izala ne suka je suka faɗo ma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta zo ta ce ka a yi saboda sun ji tsoro. ‘Yan izala ne suka je suka faɗo ma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam suka ce ta zo ta sa baki saboda to ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam tunda ta ‘yan izala ce, me yasa bata ce ba tana ba da kariya ga ‘yan izala? Kai tsaye sai ta gaye wanda take kariya ko? Ta gayi ta ce bata yarda ba a ce za a ticewa ne, ta gaye sunan shi. Ta ce saboda wannan taka haƙƙin ɗan adam ne, an tawaye mai haƙƙin shi, matsayin shi na ɗan adam yana da ‘yancin ya tofa albarkacin bakin shi ya ga abin da ya ga dama. Mu dawo karatun Bulugul Maram, saki ɗan ƙala ƙaton banza. Summa rafa'a yadaihi, sannan manzo Allah sallallahu ya daga hannayen shi, falam yazal bai gushe ba hatta ru'iya bayadu ibtai, har sai da aka hasken hamatar shi. Thumma hawwala ila an-nasi dhahrahu. Kenan wannan yana nuna manzo Allah ya kai makura wajen daga hannuwa ko? Ya kai makura wajen daga hannuwan shi. Thumma hawwala ila an-nasi dhahrahu, sannan ya juya ma mutane bayan shi. Wannan shi kuma akwai dalili na cewa in liman ya gama huɗu ba a wajen roƙon ruwa, to zai juya bayan shi ya fuskanci alƙibla ya ƙara addu'a. Wa kallaba rida'a, kuma ya juya mayahin shi, wa huwa rafi'un yadayhi, yana mai ɗaga hannayen shi. Kenan ya nuna kana iya juya mayahi, in kuma ba mayahi ba ne, wata riga ce ko alkyabba, sai ka jirkita ta, ka juya ta.
Kenan mutum yana sanye da wani riga ko wani mayafi wanda yake iya juyuwa, to sai ya juya shi. Shi ma malamai sun ce wannan shirkitawar da manzon Allah ya tafa'ul ne, fata ne. Kamar ana fatan yadda muka juya wannan, Allah ta'ala ka juya mama yanayin da muke ciki da halin da muke ciki, daga fari a samu ruwa. Thumma aqbala ala nas, sannan ya fuskanto mutane, wa nazala, ya sabko, fa salla rak'atayn, ya sabka ya salla raka'a biyu. Fa ansha Allahu sahabatan, sai Allah ya kirkiri wani girgije, fara'adat, yayi walqiya, wa barakat, kenan fara'adat yayi tsawa ko yayi cida, wa barakat yayi walqiya, thumma amtarat, sannan yayi ruwa. Rawa Abu Dawud wa qala gharibun. Abu Dawud ya rawaito shi kuma ya ce hadisin garibi ne, wa sinaduhu jayyidun, isnadin shi mai kyau ne. Garibi a wajen malaman hadisi shine mi ma rawahu rawin wahidun faqat, hadisin da marawaici guda ɗaya ya rawaito shine malaman hadisi suke ce magaribi. Dan haka yana iya zama sahihi kuma yana iya zama da'ifi, amma kalmar cewa garibi ba wai yana nihin ba cewa yana da matsala ko a isnadin shi ne ake faɗi, ana nihin kenan marawaici guda ɗaya ya rawaito shi. Kanan garibi cikin kasusuwan ahad ne, saboda ahad akwai garibi ciki, akwai aziz, akwai mashhur. Aziz shine mi? Aziz shine wanda marawaici guda biyu suka rawaito, mashhur kuma wanda marawaici uku suka rawaito ko saman haka. To waɗannan su ne kasusuwan hadisi ahad. Saɓaninsu kuma shine mutawatiri, wanda jama'a da yawa ta rawaito daga jama'a da yawa. Wato malaman hadisi Allah ya ba su basira da ilimi da fahimta da ƙwaƙwalwa da azanci wajen iya tantance maganar manzo Allah sallallahu. Kuma wannan tsarin Allah ne, yanda Allah ya alƙawalin sai ya tsare addinin musulunci, shi yasa ya kawo waɗannan zakakuran malaman na ban mamaki, wanda turawa ma da ke kafirai sai da suka yi mamakin malaman hadisi. Da turawa suka shiga cikin karatun ilimin hadisi, suka karance shi, suka karance shi, suka yi tumbata, suka ga irin ƙa'idoji da tsari wanda ke da kwai wajen tantance. Dandanan da mutum ya shirga ƙarya an gano shi, dandanan da wani ya zo ya banka ƙarya ya ce annabi ya ce, har sun gano shi. Suka yi mamaki. Sai wani daga cikin turawa ya ce shi shawarar da yake badawa, librori da aka rubuta na istuwar, a yi amfani da ƙa'idojin malaman hadisi wajen tantance zancen gaskiya da na ƙarya cikinsu, saboda ya ga ƙa'idojin sun yi, ma'aunai yadda aka ɗora sun yi kuma sun hau. Tare da su Allah ya tsare hadisan manzo Allah sallallahu, ya hana a jingina ƙarya ga manzo Allah sallallahu. Kadiba ka gani, in ka zo ka ga wasu shirga-shirgan littattafai da wani malami zai wallafa, duka in ka karanta sai ka tar da bayani ne akan wanda suka ma annabi ƙarya cikin hadisi. Duka asirin su ya tono. A ce wani a shekara kaza ya fasga wata ƙarya, wani shi ma shekara kaza ya shirga tashi, wani ya yi, kuma har ma dalilan da suke sa a yi ƙarya sai da suka kawo ko. Suka ce daga cikin dalilan da ke sa ana ma annabi ƙarya akwai dalilai na siyasa. Wasu kawai saboda goyon bayan siyasarsu, fartinsu, ko wani shugaba wanda suke goyon bayan shi, dan ya ji daɗi sai su yi su ana lissafa su cikin malamai, suna tare da shi, amma saboda su haranta mai da rai sai su ƙirƙiro hadisi na ƙarya har da isnadi, haddasa na wani an wani an wani. Ƙarshe sai a jingina abin ga annabi. Shi ma suka kawo misallan wanda suka yi haka a tarihi. Suka ce akwai waɗanda su kuma suna ƙirƙirar ƙarya ga annabi ne saboda tsananin tsoron Allah. Akwai wanda su tsoron Allah da son musulunci shine yasa su ƙirƙirar ƙarya. Yasa kake ganin wasu jahilai wai akwai jahilan zamani wanda suke hutawa suna cewa ni hadisi ko na ƙarya ne inda yana gayan matsayin annabi, inda yana gayan matsayin annabi to na yarda da shi. Kaji shirgegen jahili. Annabi ne wanda har sai an mai ƙarya a gaya matsayin shi kenan bai ma da matsayi. Ai in ba dan kana da ƙiƙi ba, in ba dan kana konko ba, baho kwatar ne tulu mara ji, wannan tawaya ce ga annabi. Ka ce kai hadisi ko na ƙarya ne, annabi ne har sai an yi ƙarya sannan a ce yana da matsayi. Ai wanda ba da ne za a yi ta lalaba lalaba a kai ana ƙarya. Amma matsayin annabi da darajar shi da ɗaukakan shi da gatan shi a wajen Allah, Ya hi gaban a ce sai ka tsaya ka zauna ka mai ƙarya, wallahi ya wuce a mai ƙarya. Matsayin shi na gaskiyan ma kana iya zanawa ka ambata, balle ka ce sai ka kai ka buƙatu wai kamar dai duk an ƙure ka, ai tun da dai muna son fangama shi kenan dole mai ƙarya. A'a, annabi ya wuce wannan. Allah ya mai ɗaukaka da baya buƙatar ƙaryan maƙaryaci. Kuma in ma aka gani duk wanda zai ma annabi ƙarya, to in ka aza ƙaryar bisa ma'auni sai ka ga wannan ƙaryar ƙarshe tawaya ce, tauye shi ne kai. In dai ƙarya ce ka shirya, to kawai tauye shi ne kai. Shi sa wajen yaban annabi ko gayin matsayin shi, wallahi ba mu da buƙatar ƙarya wani maƙaryaci. Kuma duk wanda ya ƙarya wajen ya yabi annabi, sai mun ce ƙarya ce yayi, saboda annabi ya hi gaban sai ka yi ƙarya sannan ka yabe shi. Kenan baka san shi ba, amma inda ka san shi ba ka tsaya sai ka yi ƙarya sannan za ka yabe shi. Kama wani jahili shi ke abin ƙwarai ne, saboda ya bayyana ma mutane shi dai kamar su ne masoya annabi, su aka annabi shirye suke su kare shi. Saboda haka sai ce mu ko ƙarya ce aka yi, in dai ya shahi kare matsayin annabi to mun yarda. Ya kana kare matsayin annabi ake ce ma ya aikata kaza ka ji haushi. Kana kare darajar annabi za a ce ma kar mu yi addini sai irin yadda ya karantar, sai ka ji an soke ka. Kawai daga an ce ka abauta ma Allah sai da tsari wanda manzon Allah ya kawo, kai sai ka kafa kumbure kumbure, kana ganin kamar an soke ka, kuma sannan ka ce kai masoyan annabi ne. To akwai yawma tubulas sara'ir. Akwai yawma tubulas sara'ir wa kullun yad'i wasla bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bi zaka. Majnun Laila ko ya ce kowa yana ta ƙarya shi masoyin Laila ne, shi masoyin Laila, ya ce amma dai ita Laila bata yarda ba. Ko haka ba, ita Laila bata tabbatar musu ba, duk masu ƙarya cewa su ita Laila bata tabbatar musu cewa da gaske ba, su dai ne ke can suna ƙaryace ƙaryacen su. Wa qissatu tahwili fi sahihi min hadisi Abdullah ibn Zaid. Qissa ta tahwili tana nan cikin sahihi a hadisin Abdullahi dan Zaid, wa fihi, a ciki ya ce fatawajjaha ila al-qibla. Kenan tahwili shine canza juyawa da kuma canza mayahin da manzo Allah sallallahu alaihi. Fatawajjaha ila al-qibla yad'u, sai ya fuskanci al-qibla yana ta addu'a. Thumma salla rak'atayn, sannan ya salla raka'o'i guda biyu, jahara fihima bil qira'a, ya bayyana karatu a cikin su. Walid Daraqutni min mursal Abi Ja'far al-Baqir wa hawwala rida'ahu li yatahawwala al-qaht, ya juya mayahin shi ya jirkita shi saboda fari shi ma ya juya. To yana ganin ta karatun namu ya tsaya ba mai karanta hadisai ba, mun ta magana kan dan Kalakato, sai mun hudda dan kalakatan nan daga cikin karatun, in ba haka ba zai taɓa ta mu karatu. Abinda mun karanta na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna mu su mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.